Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da samun wa'anda suke taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Najeriya, wanda ya samo asali wanda ake samun wasu daga cikin malamai wa'anda suke da almajirai wanda su ma suka yi wasu maganganu na ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga har ɗalibansu suna kwaikwayon su, su ma suna abin da bai dace ba na taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ba da shawara ga a ɗau mataki, gwamnati ta ɗau matakin kisa ga duk wasu malamai da aka san cewa sun taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Doka ta doron addinin Musulunci, duba da ganin cewa gwamnatin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu musulmi ne, a dawo a yi ƙoƙari a tabbatar da shari'ar Musulunci da al'ummar musulmi. Duk wanda aka san cewa ya taɓa duk wani malami da aka san cewa ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a zartar masa da hukuncin kisa kamar yacce addinin Musulunci ya tanada. Inda kuma aka tabbatar da cewa Baffa Hotoro, ko ana addinin Musulunci ko ba a addinin Musulunci, ya kamata shi a ɗau matakin duk yacce za a yi a kashe shi, a bi wannan matakin ko ta ɗaukar doka a hannu ne. Ya kamata musamman al'ummar jihar Kano, a jihar Kano a ce an ɗau mataki ga Baffa Hotoro kamar yacce aka ɗau mataki ga wanda ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Sokoto. Ku kasance tare da mu, ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken wannan shawarwari da aka bayar na ɗaukan mataki ga duk wani malami da aka san ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma za a ji yacce aka bada wannan shawarwarin duba da hujjoji a cikin littattafan Musulunci da suka tabbatar da haka. Ku biyo mu yanzu insha Allah don jin wannan shawarwari daga bakin shehin malamin nan, shahararren shehin malamin nan kuma matashi ɗan garin ɗan gwagwarmayar kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a Sheikh Mujtaba Mai Barota. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على حبيبي محمد رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. In uwa, ina so mu yi ruwainin baya game da irin abubuwan da suke faruwa a duniyar Najeriya wanda Wahabiyawa suka farar na wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cin zarafi na ma'aiki da kuma faɗan munanan maganganu wanda koyarwar Ibn Taymiyyah ta koyar a duniyar Musulunci. To hakikanin gaskiya, ina so in kuna son Najeriya ta zauna lafiya da Afirka gabaki ɗaya, akwai wasu salafawa da yawa sai an kashe su. In dai ana son Musulunci ya zauna lafiya, to akwai wasu salafawa, akwai wasu wahabiyawa wanda dai sai an yanke musu hukuncin kisa. In an kashe su, to in Allah ya so yadda addinin Musulunci zai zauna lafiya. Na farko shine Dr. Idris Dutsen Tanshi. Hukuncin shi hukuncin kisa ne, domin ya ci mutuncin Annabi. Duk wanda ya ce baya neman taimakon Annabi, wallahi ya zagi manzon Allah. Domin Annabi ya taimaka maka a nan duniya da ya kawo addinin da har ka shiga har ka zama musulmi, kuma gobe kiyama Annabi zai cece ka, zai ceci al'ummarka, har annabawa Annabi zai cece su. Akwai Ahmad Gumi, wanda yana nan a garin Kaduna, shi ma yana daga cikin jumlan mutanen da ya kamata kotun Musulunci ta kama su, ta kashe su, ta rataye su, a yi musu hukuncin rataya idan ana son addinin Musulunci ya zauna lafiya. Sannan akwai Haifan, shi ma Haifan yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce an kashe shi, saboda shi ma ya buɗe baki ya ce Annabi ba shi da albarka. Sannan akwai Jalo Jalingo. Jalo Jalingo shi ma ya kamata a ce inda akwai kotun Musulunci, wallahi shi ma ya kamata a rataye shi a kashe shi domin ya yi ridda.
Sannan akwai Abbas Jega, shi ma ya kamata a ce inda akwai kotun musulunci, wallahi ya kamata a ce an rataye shi ne, ya kamata ya ce an kashe shi ne. Bayan shi akwai irin su ƙananan ƙwari, irin su wani yaro na Kano da ake kira shi Baffa Hotoro. Mutanen Kano kun bani mamaki. Wallahi bai kamata Kano garin ilimi, Kano garin waliyai, Kano garin kasuwanci, Kano garin baiwa, amma a ce wai a gabanku irin su Baffa Hotoro su zo garin Kano su aibata manzon Allah, su ci mutuncin manzon Allah, amma a ce wai a basu suna yawo a doron ƙasa. Wannan ba ƙaramin kuskure bane, kuma wallahi mutanen Kano kuna jawo wa Kano in ba ku yi wasa ba. Ana taɓa annaba irin haka a Kano kuna bari, to albarkan da Allah ya sa a cikin garin Kano in ba ku yi wasa ba, wallahi tallahi Allah zai cire ta. A duk Afirka babu garin da Allah ya ɗaukaka shi, ya sa mai albarka na kasuwanci, ya ba shi tarin waliyai, ya mai albarka kamar garin Kano. To ya kamata a ce kuma a Kano a samu masu kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma a ce wai a Kano akan samu irin wa'innan la'anannun mutane, shedanun mutane su rinka faɗa wa shugaban halittar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la tarba'u aswatukum fawqa sautin nabi, kada ku rinka ɗaga muryar ku saboda muryar manzon Allah. Annabi na magana kuna magana, annabi ya hana. A samu irin wa'innan la'anannun yara, a samu irin wa'innan fitsararrun yara, a samu irin wannan kangararrun yara, a samu irin wannan marasu kunyan yara, renon Ibn Taymiyya, renon Abdul Wahhab, su fito suna faɗa wa manzon Allah irin wannan maganan. Za mu yi ribas ne saboda abin da ya faru a Sokoto, saboda abin da ya faru a Sokoto kwatankwacin irin shi ya faru, wanda nashi bai yi itirafi har ya zo ya bayyana a cikin al'umma a social media an ji ba, amma a Kano ake irin wannan ta'addancin. Bari mu maimaita muku kuji a Kano.
Shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu, da Allah kai maka faɗa kafin a zo kanka. Sai
Da Allah Baba Impossible, ga sakonmu na gaggawa. Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kun ji wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan duk wanda ya faɗa wannan magana hukuncin shi hukuncin kisa. Kuma wallahi yayi ridda, dan ma ba shi da shi tahawunan. Ka duba yadda ya faɗa wa annabi, dan ma ba shi da shi, har yana nuna wa annabi hannu haka. Haba mutanen Kano, ana samun irin waɗannan mutanen a Kano kuma har kuna barin su, har kuna barin su saboda Allah da annabi a garin Kano. To wallahi mutanen Kano in ba ku tashi tsaye ba, ruwan sama sai ya gagare ku a Kano. Arzikin da kuke tunkawo da shi da 'yan kasuwan da kuke tunkawo da shi, matuƙar za a rinka taɓa annabi a cikin ku, wallahi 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 sai ya ɗaiɗaici. Duk abin da kuka samu mutanen Kano kun same shi albarkacin annabi ne. Ka duba wa'innan mafitsaran yara, ka duba wa'innan marasu kunyan yara su fito suna faɗa wa annabi wai wannan maganan wai ba ma shi da shi, annabi ko shine mai shi. Duk wata rahama da ka sani da wani alkhairi da ka sani, duk wanda ya same shi a duniya ya same sanadiyar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji, zan ƙara maimaitawa. Har yau ba za mu gushe ba muna gaya muku girman annabi, muna gaya muku daraja ta annabi, muna gaya muku ɗaukaka irin ta sayyidina Rasulullah. Ga littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Wahabiyawa duk inda suke a duniya suna jin littafin, suna jin haushin wannan littafin, saboda littafi ne da yake cike da ainihin faɗan darajoji na manzon Allah. Ma'ana samun waraka ta yadda za a sanar da kai haƙoƙin da ya kamata ka kiyaye wa manzon Allah. To ka tafi mujalladi na 2, idan ka je shafi na 159 daidai, za ka ji inda Alƙadi Iyad ya fitar da babi, ya ce fi bayani ma huwa fi haƙƙihi, cikin bayani akan abubuwan da suke haƙƙi ne na manzon Allah, wajibi ne kowane musulmi ya kiyaye wannan haƙƙin. In kwa kai ka ainihin ɗaya daga cikinsu sabbin zagi au na ƙasun, ko kuma ka tauye ma wani abu, ka tauye wata martaba ta annabi, Au ta'aridin, ko kama annabi habaici, ko kama annabi habaici, au nassun, ko kuma ka ainihin ƙaryata wani nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin hukuncinsa kisa ne. Tauye darajar annabi. Yanzu mutumin da ya ce annabi ba shi da shi, wannan bai tauye darajar annabi ba. Yanzu wannan yaro, wannan yara marasa kunya, bai cancanta a ce hukuncin, bai cancanta a ce hukumar jihar Kano ta kama su an rataye su ba. Gashi zaka ga ana taɓa 'yan siyasa. Yanzu wani babban ɗan siyasa za ga an taɓa shi, in ya ga dama sanadiyyar mutum ɗaya zai iya haɗa mutane a cikin jirgi duk a sa musu bam a kashe su. Sanadiyyar ya taɓa wani babba ƙwara ɗaya. Gashi nan a mulkin baya, a shekarun baya duk mun gani, sanadiyyar ainihin ɗan siyasa ƙwara ɗaya, wani malami ya taɓa shi, zai iya sawa a je a kashe shi. Amma sai na Rasulullahi, wanda ba dan shi ba da yanzu ga baki ɗaya duniyar ma babu ita ba. Laulahu lam takhruj dunya min al-adami. Mai Alburda yana cewa ba dan manzon Allah ba da duniya ba ta fito daga babu ba, da duniyar ma babu ita. To bari ku ji abin da Alƙadi Iyad ya faɗa. Yace i'lam, ku sani, waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da kai, anna jami'a man sabban nabiyya, lallai dukkan wanda ya zagi annabi kowaye shi, au abahu, ba zagi ba, ko ya aibata annabi, ba fa zagi ba, a'a, ya aibata annabi, wani abu na aibu, ka kalli hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aibata hannun manzon Allah, mai hukuncin ka? Wallahi hukuncin kisa ne akan ka. Awil haqa bihi na ƙasan, ko kuma ka riskar da tawaya ga janibin annabi, tawaya, ba wai annabin ba, ɓangaren annabi ka jingina mai tawaya. Yanzu misali a cikin masu bibiyan mu sai in kalli ɗaya daga cikin ku sai in ce misali kaman ga Mustapha, Mustapha, sai in ce Mustapha, Mustapha, ai na ga haƙorinka, kai wannan haƙorin naka ɓallalle ne, ko kuma kalli ƙafarka yadda kake cangalawa. Mustapha, Mustapha, in na faɗa ma haka haka kai a janibinka, ko da dole ne in na faɗa maka haka zaka ji daɗi. To ka danganta irin wannan abin, irin wannan maganan ga manzala sallallahu alaihi wasallam, hukuncin ka hukuncin kisa ne. Ka danganta wa annabi na ƙasu, annabi yana da tawaya a cikin halitta, ka danganta ma annabi, wallahi hukuncin ka hukuncin kisa ne. Fi nafsihi, a cikin kansa, aw nasibihi, ko kuma dangantakan annabi. Yanzu Jalo Jalingo bai ce iyayen annabi yan wuta ba ne? To kaga me hakan yake nufi? Yana nufin cewa a bakin shi iyayen annabi ba mutanen kirki ba ne. To duk wanda ya soke dangantakan annabi, wallahi hukuncin kisa ne. Yanzu Jalo Jalingo shi kanshi hukuncin kisa ne a kansa. Au dinihi, ko kuma addinin annabi. Au kaslatin min kisalihi, ko kuma wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un annabi kawai. Ɗabi'ar annabi ma in ka soka, ba annabin ba, ɗabi'ar annabi. Ka soka ɗabi'ar annabi, in ji malam mai Ashifa, ya ce wallahi hukuncin ka hukuncin kisa ne. Au arrada bihi, ko kama annabi habaici. Habaici kamar magana jirwaye mai kamar wanka, kamar annabi habaici, wallahi hukuncin ka hukuncin kisa ne. Wa'innan yara da kuke ganin su, wa'innan yara, wallahi al'azim, wannan Baffa Hotoro da wannan yaro gashi nan almajirinsa, wallahi kamata yayi a kai su kotun musulunci a rataye su a kashe su. Domin wallahi ran alkiyama ko da wuta za ta cika, wallahi sai an yi maneji da Baffa Hotoro, kuma sai an yi maneji da wannan ɗalibi nasa. Amma babban shedanin shine Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ya kirkiro duk wannan bala'i. To har duniya ta nade, wallahi ko Idris mutuwa ya sai an bi shi da wannan bala'i har cikin kabarin shi. Bari in ƙara maimaita muku, ji wannan magana mara daɗi. Ku ji wannan magana mara daɗi daga bakin wa'annan yara marasu kunya, irin wa'annan furici akan sayyidina Rasulullahi. Dan Allah ku ƙara sauraron wannan magana ku ji.
Iyyaka nasta'in, babu annabi a nan gurin.
To yanzu mu uku ne, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu, da Allah kai maka faɗa kafin a zo kanka. Sai
Da Allah Baba Impossible, ga sakonmu na gaggawa. Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, musulmi Wanda yake tinƙaho da cewa shi musulmi ne, ya kamata ya danganta wannan magana ga Sayyidina Rasulullahi. Yanzu dukkan mutumin da ke da imani ya kamata a ce ya yi wannan maganan ya ji daɗinta a kunnensa. Ya kamata a ji wannan maganan daga bakin musulmi. Yanzu kuna tunanin wanda ya furta wannan magana, a ƙaddara yanzu Kirista ne ya fito ya fita wannan maganan, da yanzu ka ji Wahabiyawa sun fito suna kumfan baki, suna a kashe shi, musamman ma wannan manafikin Bello Yabo. Billahi allazi la ilaha illa Bello Yabo babu Allah a cikin zuciyar shi. Billahi allazi la ilaha illa suka biru Gombe manafikan addinin musulunci ne, babu Allah a zuciyarsu. Billahi allazi la ilaha illa Balalau manafikin Allah ne, babu Allah a cikin zuciyarsa. Ba Allah a ransu kwata-kwata, abin da ya dame su kawai duniyarsu. Yanzu da za a taɓa Abdullahi Balalau za ka Kabiru Gombe. Yanzu akwai lokacin da a duniyan nan, a Najeriya nan, gashi ana ta taɓa annabi, ba mu taɓa ganin Kabiru Gombe da yake manafiki ba ne ya fito ya ba annabi kariya. Amma daga zaran an taɓa Balalau za ka Kabiru Gombe. Yanzu akwai wani ɗalibin Idi Dutsen Tanshi da ya fito, ɗalibin Idi Dutsen Tanshi da ya fito ya zo ya caccaki Kabiru Gombe, ya caccaki Balalau. Amma sai ga Kabiru Gombe ya zo yana ba Balalau kariya. Amma an taɓa annabi a duniya, an ci mutuncin annabi a duniya, da yake Kabiru Gombe manafikin addini ne, babu Allah a ran shi, ba mu taɓa ganin Kabiru Gombe ya zo yana ba annabi kariya ba. In an yi magana kuma su ce su ahlus sunna masoya manzon Allah, masoya manzon Allah. In an yi magana a ce to wallahi wallahi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba abun wasa bane. To gashi irin koyarwar tasu, koyarwar Ibn Taymiyyah ga ta nan tana ta amfani. Yanzu shi wannan Baffa Hotoron babu wanda bai zaga ba a cikin malamansu, ya zage kowa. Abinda kuka yi wa Shehu Tijjani na ƙarya da ƙazafi ne, karamar Shehu Tijjani ne take bayyana a gare ku. Kun gama tsine wa Shehu Tijjani, kun gama zage Shehu Tijjani, sai gashi Allah ya haifar da irin su Baffa Hotoro. Baffa Hotoro ya zage kowa a cikin malaman Wahabiyawa, ya zage kowa, ya tsine ma kowa. Sannan kuma bai tsaya ba sai ya danganta ga majingina bango dan babba dan babba farin jakada Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya danganta ga shi. To saboda haka wannan sunna ce da kuma kwangila ta Yahudawa da aka bayar. Kuma wallahi alazim Wahabiyawa addinin musulunci, addinin sufanci, ɗariƙar Shehu Tijjani kuna kallon ta sai dai ta gaba. Kullun shiga ake, ba ma ganin ana fita. In kaga ɗan Batijjani ya fita daga ɗariƙa to ya mutu ne. Shi ita ce fitarsa, shi ne ya riga ya koma ga Allah. An koma ga Allah duk addinin da ka gabatar ya riga ya ƙare, sai abin da zaka je ka riska. Amma addinin musulunci, addinin ɗariƙa, kai ɗariƙa Shehu Tijjani ba ka ganin mutum ya ce yau na fita a ɗariƙa. Amma ko ɗazun nan wani ya kira ni ya ce min wallahi ya fita daga Izala. Ya gaya min shi ɗan Izala ne, shi ba Wahabi ne, amma saboda ya gano Wahabiyawa babu Allah a ransu, ba sa son manzon Allah. Ya ce wallahi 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 ya fita daga cikin Wahabiya. To saboda haka gashi abin da Alƙadi yadda yake faɗa, ya ce au khaslatin min kisalihi, ko kuma ka ci mutuncin ɗabi'a daga cikin ɗabi'un manzon Allah, to hukuncin ka kisa ne. Au arrada bihi, ko kuma kama manzon Allah habaici, kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jirwaye mai kaman wanka, ka faɗa wa manzon Allah mummunan magana, to hukuncin ka hukuncin kisa, in ji Alƙadi Iyad. Aw shabbahahu bi shay'in ala tariqis sabbi, ko kuma ka kamanta manzon Allah da wani abu wanda abin ya dace ga hanya ta zagi, ka kamanta manzon Allah da wani abu wanda wannan abin ma ba annabin bane, wannan kamantawan kamantawa ne na zagi. Alƙali ya ce wallahi hukuncin ka hukuncin kisa ne. To kun ga yanzu wa'annan mutanen da na jero muku nace sun cancanta a kashe su a Najeriya, ba wai ni ne mai ɓaro ta nace ya kamata, a'a, addinin musulunci da malaman musulunci suka tsara duk wanda ya kwatankwacin irin abin da suka yi hukuncin shi hukuncin kisa ne. Amma ga suna rayuwa a addini, suna rayuwa a duniya, kuma wai su malamai ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa duk wanda yake da aqidan Ibn Taymiyyah, duk wanda yake da aqidan Abdul Wahhab, duk wanda yake da aqidan Albani Bature dan garin Albaniya, ina mai tabbatar muku wallahi alazim ko wuta ta cika sai an yi maneji da shi. Duk wanda ya sake yi mata da aqidar wahabiyanci, wallahi aqidar daina manzon Allah, wallahi ko wuta ta mutu ko wuta ta cika sai an yi maneji da shi. Domin wallahi tallahi babu Allah a ran wahabiyawa. Wahabiyawa babu manzon Allah a ransu, babu addini a ransu, kuma wallahi ba sa cikawa da kyau. Duk wani bawa ga sunan muna kallon su. Sama'ila Iblis da shi da bawa mai shinkafa, wani irin mutuwa suka yi? Wani irin mutuwa? Ku je ku bincika.
Mu mun san su, mun yi zamani da su muna yara. Mun yi zamani da su, mun yi zamani da Abubakar Gumi. Abubakar Gumi na sha ganin shi ba ɗaya ba biyu ba, layin mu ma layin mai ɓarota akwai Islamiyya nan yake zuwa. Abubakar Gumi ni na yi zamani da shi ne yake zuwa in za a yi sauka. Abubakar Gumi. To saboda hakan nan ya mutuwarsa ta kasance. Mu ko iyayenmu da kakanninmu in za su mutu sai daga ji sun cika da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Amma da haka ake ce mana mushrikai. Yanzu akwai wani bidiyo da audio yana nan yana yawo a duniya na wani likita ya ce shi ba wahabiya ne, likita ne shi, amma shi ba ɗan izala ne. Amma kuma sai ya ji an ce 'yan ɗariƙa mushrikai, amma an kawo mai 'yan ɗariƙa asibitin shi ba su da lafiya, duk 'yan ɗariƙan nan in sun zo mutuwa suna cikawa da kalmar shahada. Amma in an kawo wahabiyawa ba sa cikawa da kalmar shahada. Ya ce to shi yana mamaki ya za a ce musu mushrikai kafirai, amma kuma duk sanda za su mutu, ya je nan garin yana aikin asibiti an kawo 'yan Tijjaniya sun cika da kalmar shahada. Ya koma wannan garin an kawo 'yan Tijjaniya sun cika da kalmar shahada. Tun daga wannan lokacin kuma an kawo wahabiyawa za su mutu su ba sa cikawa da kalmar shahada. Tun daga wannan lokacin ya ce wallahi shi ya bar addinin wahabiyanci. Kuma na san wallahi al'azimu ku da kuke kallo na kuke sauraro na, daga cikin ku waɗansu da yawa sun ga wannan bidiyon yana nan ana yaɗawa. Ya faɗa sunan shi, ya faɗa unguwar shi, ya faɗa kuma asibitin da yake aiki. To saboda haka maƙiyin manzon Allah ya za a yi? Yanzu wallahi ina da tabbaci a cikin wahabiyawa malaman su, jigajigan malaman su, akwai waɗanda da yawa ba su taɓa yin mafarkin manzon Allah ba. Da yawa ba su taɓa yin mafarkin annabi ba, da yawa. Muku wallahi mun gode ma Allah, mafarkin annabi mun yi, ƴaƴanmu ma sun yi, matanmu ma sun yi, mun yi ba ɗaya ba biyu ba uku. Kuma man ahabba shay'an aksara min zikiri, almar'u ma'a man ahabba. Wanda yake son abu zaga yana yawan ambatan abu. Kuma annabi mutum yana tare da wanda yake so. Muna tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi ma yana tare da mu. Muna fata kuma ran alkiyama muna tare da annabi. Mu ne mutanen da annabi yake faɗa a kanmu, ashaddun nasi li hubban qaumin yakununa ba'di yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Annabi ya ce ashaddun nasi li hubban, mutanen da suka fi sona, qaumin yakununa ba'di, wasu mutane da za su zo a bayana, yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana buri, annahu faqada ahlahu, da zai rasa dukiyarsa, wa malahu, da zai rasa ahalinsa, iyalansa, wa malahu, da dukiyarsa, wa annahu ra'ani, dan ya gani, wallahi da yayi haka. To amma da yake wahabiyawa maƙiya manzon Allah ne, maƙiya annabi ne. Yanzu ka duba yaran nan marasa kunya irin su Alkanawi da aka turo. Alkanawi mara tarbiyya, wanda malamin shi ma Kakisi ya fito social media ya faɗa ce Alkanawi ba shi da natsuwa. Kwata-kwata ya ce ba shi da natsuwa kwata-kwata. Ina nan da bidiyon kuma zan sanya muku. Ya ce Alkanawi ba shi da natsuwa. Wai yanzu kaman Alkanawi da Allah yake inna Allah la yazlimu misqala zarratin, Allah baya zalunci je da ƙwayar zarra. Shi ma Alkanawi sai da ya fito duk manya-manyan malaman izalan wahabiya wannan ba wanda bai zage ba, ya ce musu jahili. In ba ku manta ba har Alkanawi, yadda za ku tabbatar da tafiyar wahabiya babu tarbiyya, babu girmama na gaba. To mutanen da ba su ga girman annabi ba, girman wa za su gani? Yadda Baffa Hotoro ya ci mutuncin Idi Dutsen Tanshi, haka Alkanawi ya fito ya ci mutuncin Idi Dutsen Tanshi, har yana ganin ma ainihin har muƙabala suke tsakanin Alkanawi, saboda wahabiyanci babu girmama na gaba, babu tarbiyya. Ba a samu tarbiyya wurin iyaye ba tun asali, ba a samu tarbiyya wurin malamai ba tun asali, domin malaman da aka karatu a wurinsu ba masu tarbiyya ba ne. Malamai ne wanda suka samu tarbiyyar shedan. Shi yasa suka koyar da ɗalibansu tarbiyya irin ta shedan. Yanzu Alkanawi shi ma waye bai taɓa ba a cikin malamansu na wahabiyanci? Malam Musa Asadus Sunnah malamin Alkanawi ne, shi ya fito da Alkanawi. Da ba a san Alkanawi ba, ba a san shi ba sai da ya jingina da Musa Asadus Sunnah, sai da ya jingina da Sarki Zaki. Alkanawi butuli ne. Alkanawi sai da ya jingina da Sarki Zaki, ya jingina da Musa Asadus Sunnah. Musa Asadus Sunnah wallahi a cikin wahabiya wannan, bari in gaya muku wata magana. A cikin wahabiyawa zan gaya muku wata magana. Kun san mu muna da adalci. Wallahi Allah ya saka wa Musa Asadus Sunnah da alkhairi. Abin da muka yi la'akari, wallahi zan gaya muku, na rantse da Allah, duk masu hawa social media a cikin wahabiyawa, Musa Asadus Sunnah ya fi su yin addinin nan da ikilasi. Wallahi tallahi shi yana yin wannan wahabiyancin, yana yi da gaske ne, kuma yana yin ta da ikilasi da tsarkin zuciya. Wallahi wallahi Musa Asadus Sunnah na jinjina mai. Kowane mutum ka lura da irin matafiyarsa. Wannan harkan ta wahabiya, Musa Asadus Sunnah yana yin ta da ikilasi. Kuma wallahi wallahi ba ruwanmu da mutum, kowane ɓangare kake, in kayi abun kirki kuma za mu gwada maka. Kuma Musa Asadus Sunnah yana da tausayi.
Kuma yana da taimako, ko gidan shi ka zo zaka samu yana taimaka ma al'umma. Sannan Musa Asadus Sunnah bai da bakin ciki, yana son dan uwan shi ya samu. Domin sa Alkana wannan duk shi ya jawo su shafin Sarki Zaki aka san su, har suka ɗan samu abubuwa na rufin asiri ta ɓangaren Sarki Zaki. Wallahi Musa Asadus Sunnah bai da bakin ciki, na lura da shi, tafiyar shi ba bakin ciki, yana son ya jawo ƴan uwan shi kusa. Amma in kana neman mutum mahassadi wanda shi a burin shi so yake fi kowa, kada a yi maganan kowa sai shi, shine Alkanawi na farko. Na biyu kuma shine Idi Dutsen Tanshi. Kaga Idi Dutsen Tanshi, in dai zaka yabe shi to kai nashi ne, in dai zaka yabe shi to haka Alkanawi. Alkanawi a cikin malaman da suke a social media, wallahi tallahi babu jahili irin Alkanawi. Dukkansu sun fi shi mustawa a ilimi. Wallahi tallahi ina rantse muku, Alkanawi jahili ne, bakin jahili ne, ɗalibi ne yanzu ya fara karatu. Wai Alkanawi shekarar shi nawa ma? Yaushe ka fara karatu Alkanawi? Yaushe ya fara karatun? Jahili ne, bakin jahili. Duk yawancin malaman nan da suke hawa na Wahabiya sun fi shi quality, amma yanzu su yake kallo jahilai. Ba ga kwanaki ba wannan yaron Asadul Islam, wannan Asadul Islam yake na Abuja nan ba. Kai in ban da kai Alkanawi ba ka da kunya, wannan yaron Asadul Islam in za a dawo babin gaskiya ai ya fi kama addinin musulunci hidima. Ya riga ka hawa social media, hidimar da ya ma addinin musulunci wannan yaron Asadul Islam na Abuja wallahi ya fi ka. Amma saboda baka da kunya wai ka zo ka sa kana cewa wai wallahi kana kallon shi jahili, kai baka taɓa mai kallon malami ba, bacin hidimar da ya ma addinin musulunci ta fi taka, irin kariyar da yake ba addinin musulunci ta fi taka. Domin shi ba ya tsaya wa raddi ba ne kawai akan yan ɗariƙa da sufaye. Shi wannan Asadul Islam ɗin na Abuja, asalin shi ma an ce kamar ɗan Kaduna ne ko na Abuja nan, shi idan wani abu ya faru tsakanin musulmai da kiristoci yakan shiga. In kirista ne aka samu yi abin da bai cancanta ba ga musulmai, yakan shiga ya ba musulunci kariya. Amma kai kam ba wannan a gabanka. Kuma mu ma kuna kallo a karatuttukanmu muna yin wa'azi, muna kuma isar da da'awa, kuma muna yin maganganu akan kiristoci, kuma muna ba su haƙƙinsu, kuma muna son zaman lafiya. Amma kai baka da aiki sai kafarta musulmai. Saboda haka wallahi al'azimu kwata-kwata Alkanawi babu Allah a rashi. Shi yasa zaka gani lallai ilalla shi ma zaka ga ya zage kowa a cikin malaman Wahabiyawa. Da saboda haka wallahi wallahi tallahi ku nisance su al'umma, ku daina sauraron Wahabiyawa, ba Allah a ransu. Yanzu za mu rinka fito muku da abubuwan da malamai suka faɗa akan darajar annabi. Kun ji dai kama annabi habaici ko kuma ausha bahahu bi shay'in ala tariqi sabbi, ko ka kamanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu wanda ya taho a bisa hanya ta zagi lahu a gare shi. An gane ku? Ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awul izra alai, ko kuma kama manzon Allah wulakanci, ka faɗa kalma ta wulakanci kawai, to wannan mutumin hukuncin shi hukuncin kisa ne. Duk wanda ya ɗaya daga cikin wani abu hukuncin, awul tasgiri li sha'ani, ko kuma kaskantar da sha'anin manzon Allah, awul gaddi minhu, ko kuma damtsa idanu ga barin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙaryata kai tsaye, to kai ma hukuncin ka hukuncin kisa ne. Awul aibalahu, ko kuma ka aibata manzon Allah da wata kalma mara kyau, kamar yadda yanzu wannan jahilin yaro Baffa Hoto yake faɗa wa manzon Allah irin wa'annan maganin. Sai ya ce fa huwa lahu fa huwa sabul lahu, to wannan abun zagi ne ga manzon Allah. Sai ya ce wal hukumu fihi hukumu sabi, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka lissafo, hukuncin shi hukuncin zagi ne, yi kutalo kashe shi ake. Daga cikin malamai da tabi'ai da sahabbai da masana hadisai da suka tabbatar da cewa duk wanda ya ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa da aka lissafa kashe shi ake yi, akwai Abubakar bin al-Munzir. Abubakar bin al-Munzir shi ma ya ce lallai duk wanda ya ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan wallahi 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 kashe shi ake. Malam ya ce ajma'a awwamu ahlil ilimi, mafi yawancin ma'abota ilimi sun tafi ala anna man sabban nabiyya yuqtal, a bisa cewa duk wanda ya zagi annabi kashe shi ake.
Saboda haka su Baffa Hotoro ya kamata a kai su kotun musulunci a rataye su. Wa mimman qala zalika, daga cikin wanda suka faɗa wannan maganan, Maliku bin Anas, akwai Malik dan Anas, wallaisu akwai Laisu, wa Ahmad akwai Ahmad, wa Ishaq akwai Ishaq. Yace wa huwa mazhabu Shafi'i, wannan mazhaba ce ma ta Imam Shafi'i. Babu wata mazhaba daga cikin mazhabobin musulunci da bata tafi a bisa cewa duk wanda ya ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da Alƙadi Iyad ya lissafo ga janibin Annabi Muhammad kashe shi ake yi ba. Wallahi ba sai ka kama suna kayi zagi ba, kama annabi habaici ma hukuncin ka hukuncin kisa ne. To ina ga wanda zai buɗe baki? Ku ji fa wannan, ku ji wannan daƙiƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji fa irin wa'innan maganganu ga janibin annabi.
Na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu, da Allah kai maka faɗa kafin a zo kanka. Sai
Da Allah, da Allah, Baba Impossible, ga sakonmu na gaggawa. Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna ne.
Inna lillahi wa inna. Kuna ji fa? Yanzu dan Allah, yanzu mai irin wannan maganganun ya dawo daga baya ce bai shi masoyin annabi ne? Irin wannan izgili, yanzu wannan bai zama ainihin ta'arid ba, bai zama yi ma annabi habaici ba, wannan bai zama aibin ba, wannan bai zama aibata manzon Allah ba, sannan wannan bai zama at-taskir ba, wannan bai zama kaskantar da manzon Allah ba, wannan bai zama ainihin naƙasun ba, wannan bai zama jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaya ba. Annabi ba ma shi da shi, ka jefa abin da ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi tallahi, in kuna son zaman lafiya, mutanen Kano, ku daina barin irin wannan abin na faruwa a cikin ku. Baffa Hotoro, idan babarka da ta haife ka ba da ruwa ta haife ka ba, da jini ta haife ka, dan Allah, dan Allah, Baffa Hotoro, ai na sha maka shela. Kamar irin zagin nan da kama Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda sanadiyar raddin da ne maka da jan hankalin da ne maka yasa aka kama ka, yasa na farkar da iyalan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi suka fito suka kai ka kotu aka kama ka. To dan Allah, dan annabi, Baffa Hotoro, idan mamarka ta haife ka da jini, ka zo garin Kaduna ka sanya benu, dan Allah ka zo ka maimaita irin wannan maganan a garin Kaduna ka gani. Dan Allah ina roƙonka, Baffa Hotoro, in dai addinin musulunci kake yi kuma addinin musulunci kake so ka ciyar gaba kuma tauhidi zaka koyar, dan Allah Baffa Hotoro ka yi shela. Dan Allah na roƙe ka, ni mai ɓaro ta, na roƙe ka yi shela. Baffa Hotoro, ka zo garin Kaduna ka ce za ka yi wa'azi, kuma irin wannan wa'azin ka sanya wurin da za ka yi wa'azin kuma ka yi. Dan Allah Baffa Hotoro, muna roƙonka dan Allah, in dai kai ba ƙaramin tantirin mara kunya ba ne, Baffa Hotoro, dan girman Allah ka zo ka yi. Wallahi in baka yi wannan ba, wallahi baka cika dan halal a cikin iyayenka ba. Baffa Hotoro, ka zo garin Kaduna ka sanar a social media ga kanan za ka zo, wannan maganan da ka yi ta a Kano cewa baka neman taimakon annabi dan ma ba shi da shi, tauhidi ne ko? To dan Allah dan annabi, in ka isa, Baffa Hotoro, ka zo garin Kaduna ka sanya wurin da za ka yi irin wannan wa'azin kuma ka yi, da Allah Baffa Hotoro ka gani. Wallahi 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 tallahi, Baffa Hotoro, daga ranar ka yi sallama da duniya. Wallahi ba za mu iya ɗaukan wannan maganan a gaban mu ka faɗa wa annabi ba, wallahi ba za mu iya ba. Ba ma garin Kaduna ba, in ka isa je ka Sokoto. Ba ka Sokoto ba, akwai malamin ku ai yana Sokoto ko? Akwai Sa'idu mai kwanan bara, Sokoto yake ko Zamfara? Dan Allah ka je Sokoto in ka isa. Wallahi tallahi Sokotawa ba sa ɗaukar reni, Sokotawa ba sa ɗaukan wargi a janibin annabi. Wallahi Sokotawa ba za su ɗauka ba. Dan Allah Baffa Hotoro, in ka isa ka sanya benu ka tafi Sokoto ka zo ka yi irin wannan wa'azin ka gani, daga ranar za ka ƙara numfashi a duniya. Wallahi tallahi ko kwanto ba na yi, Sokotawa ba za su ɗauki wannan renin ga sai na Rasulullahi ba. To saboda haka mutanen Kano, ku farga, kar ku bar Wahabiya. Wahabiyawa ba 'yan Kano ba ne, turo su akai. Garin Kano ba garin Wahabiyawa ne, babu wani ba Wahabi da ya fice aka san shi a Kano ɗan Kano ne, wallahi turo su ake, baƙi ne.
Saboda yawan sufaye da bayin Allah da suke cikin garin Kano, aka turo wa'innan wahabiyawa su zo su zauna domin su ga sun rusa tafiya ta sufaye. Kuma har yanzu malam, idan wani abu ya taso na sha'anin manzon Allah, idan aka zo garin Kano, idan sufaye suka haɗu suna gabatar da harkoki na soyayyar annabi, har za ka iya cewa wallahi babu wani mutum wanda ba sufi ba a garin Kano. Saboda haka muna kira gare ku mutanen Kano, Kano gari ne mai alfarma. Kano gari ne mai alfarma, kar ku rinƙa bari ana cin mutuncin manzon Allah a farfajiyar garin ku. Wallahi Allah zai tafi da fa yadhhab, Allah zai tafi da menene rihukum, Allah zai tafi da ƙarfin ku. Duk wani izza da kuke ji da shi, in dai za a rinka taɓa annabi a cikin ku kuna shiru, wallahi Allah zai tafi da ainihin duk wani ƙarfi da kuke tattare da shi. Daga cikin malaman da suka tafi akan cewa duk wanda ya ma manzon Allah magana mafi tareni, akwai daga cikin akwai alƙadi Abul Fadli, shine muktada qauli Abi Bakr Siddiq, wanda ya zartar da magana sai na Abubakar Siddiq, ya ce to duk wanda ya ma annabi ɗaya daga cikin wannan maganganun kashe shi ake, wala tuqbalu taubatuhu inda haula, ba a karɓan tubansa. Ko da ya ce ya tuba, wallahi ɗaya daga cikin abubuwan da aka lissafa guda 11 nan, kama annabi ɗaya daga ciki, wallahi al'azimu ba a ansan tubarka. Ko ka ce ka tuba, kashe ka za a yi. Ka ce ka tuba, wallahi ba za a ƙyale ka ba sai an kashe ka. Hakan nan kala Abu Hanifa wa ashabuhu wa Thauri, duka wa'innan manya-manyan jigajigan malamai, wa ahlul Kufa, kai hatta mutanen Kufa, wal Auza'i, haka babban bijimin malamin nan Auza'i shi ma ya faɗa. Ƙalu suka ce hiyar datun, kai duk wanda ya ma annabi irin wannan maganan ya yarda. Yanzu kaga sababba hotor, wallahi ba musulmai ba ne su, kuma wallahi ko sun tuba Allah ba zai karɓi tubansu ba, domin ba a ma annabi wannan katsalandan Allah ya ƙyale mutum, wallahi ba a yi. To ku wahabiyawan banza makiya manzon Allah, ba kwa jin, ba kwa karanta littafan malaman ku ne? Wannan littafin na Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah yayi wannan littafin ne yana borin kunya lokacin da mai gidansa Ibn Taymiyyah yana da wani mai gida Kirista, Masihiyun Kirista ne, dan siyasa ne. Ibn Taymiyyah ya dan taba siyasa, shi yasa zaga wahabiyawa sun fi kowa gaba gaba a harkar siyasa. Malamin su Ibn Taymiyyah dan siyasa ne, yayi siyasa, yana da wani malami, yana da wani mai gida, mai gidan dan siyasa ne. Ittuhima bisabbin nabi, an tuhumce shi da zagin manzon Allah. Ana ganin Ibn Taymiyyah malami ne, sai aka nemi fatawa wurin Ibn Taymiyyah, me hukunci wanda ya zagi annabi? To tunda wannan dan siyasa mai gidan Ibn Taymiyyah ne, sai Ibn Taymiyyah sai ya yanke mai hukunci ba yadda Allah ya ce a yanke hukunci ba. Nan ne mutanen garin Damashq suka ce wannan Ibn Taymiyyah mahaukaci ne, aje a kai shi prison. Amma wannan kadiyar ɓoye ta suke yi, ɓoye wannan kadiyar suke yi, amma ita ce kadiyar shi ta ƙarshe da ta sa aka je aka kulle shi a prison. Ba sa kawo ta a cikin dalilan da yasa aka sa Ibn Taymiyyah a prison. Aka ce lalle Ibn Taymiyyah yana da taɓin hankali, amma wallahi wallahi tallahi ba mai ƙarya ba, ba mai ƙage ba, a cikin littattafan addinin musulunci har Imam Zahabi yana daga cikin mutanen da yake ganin Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali. Akwai malaman da suke ganin Ibn Taymiyyah yana da taɓin hankali. Aka je aka kai Ibn Taymiyyah prison, aka kulle shi. Bayan an kulle shi, to daga nan ne sai ya zauna, sai a cikin borin kunya wannan littafin a prison ya yi shi. Sai ya rubuta wannan littafin As-Sarimul Maslul, zararren takobi ala shatimin rasuli, a bisa wanda ya zagi manzon Allah, kuma borin kunya ne. Bayan mai gidan shi ya riga ya zaga, kuma bai yanke mai gidan shi hukunci yadda Allah ya ce a yi ba, saboda yana samun yan naira a wurinsa. To addinin wahabiyanci addinin naira ne, addinin wahabiyanci addinin neman kuɗi ne, addinin neman kuɗi ne. To bari ka ji, idan ka shiga cikin wannan littafin za ka ji inda Ibn Taymiyyah shi da kanshi yake magana a kan wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fi dariqatun ukhra, akwai wata hanya ta daban, wa hiya ita ce anna man sabban nabiyya, lalle wanda ya zagi manzo Allah bi nafsi da kansa, mujibul lil qatli ma qat'in nazari an kaunihi mujarradin riddatin. Yace lalle wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mujibul lil qatl, kawai ya wajaba a kashe shi. Ba fa wai sai ya kama suna yayi zagi hakan nan kai tsaye ba, a irin abubuwan da su Baffa Hotoron nan suka yi da su Idi Dutsen Tanshi da kuma sauran abubuwan da na lissafa muku, ko haka kai To Ibn Taymiyyah shi ma ya tabbatar da sai an kashe ka. To amma da yake wa'innan ainihi duk da shi yayi nashi a borin kunya ne, yayi nashi a borin kunya ne bayan ya yanke ma wanda ya zagi annabi hukunci da son zuciya. Saboda haka lallai muna kira wa'innan yara marasa tarbiyya wanda iyayensu suka yi asaran haihuwa suka zo suna batar da al'umma addinin wahabiyanci. Wallahi al'umma ina kiran ku, ina kira, ina kira, ina kira gare ku ya al'umma, dan Allah dan annabi ku daina sauraron wahabiyawa. Wallahi ku daina sauraron wahabiyawa. Su burinsu har kullum wannan hanya ta Shehu Ahmad Tijani, wannan hanya shi ba Shehu Tijani fa jikan annabi ne fa. Annabi ne fa da kansa yake cewa tamassakta taraktu fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada, sai ce kitaballahi wa itrati ala baiti. Na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, matakan kun yi riko da su ba za ku bata ba a bayana. Kitaballahi littafin Allah, wa itrati ala baiti da kuma iyalan gidana alu baitina. Akwai wani hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yake cewa alu baiti ka safinati nuhin man tamassaka bihim faqad naja. Yan gidana kaman jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira. To mu ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani, Shehu Tijjani nan kuma jikan annabi ne. Shehu Tijjani jikan annabi ne. To tunda annabi ya ce duk wanda ya riko da jikokinsa ya tsira, mu Tijjanawa sai muka zo muka yi riko da jikansa shine Shehu Ahmad Tijjani. Wannan Shehu Tijjani fa da za ku ji su Wahabiyawa suna zagi, jikan annabi ne fa. Annabi yana cewa alwaladu sirru abihi, da sirrin mahaifinsa ne. Yanzu kana kallon duk wanda ya zage maka da ai ya zage ka ne. To kaga Wahabiyawa duk cikin su duk wanda ya san ya taɓa zagin Shehu Tijjani, wallahi tallahi ya zagi annabi Muhammadu. Kuma in banda Wahabiyawa, alhamdulillahi ɗazu wanda ya kira ni ke ce min ya bar ɗariƙa, ya bar tafiyar wahabiyanci. Ya gaya min ya ce wallahi tallahi ya zauna a unguwar Dutsen Tanshi. Ya ce shekara 15 baya da ta wuce a bakin Idris ya taɓa jin cewa iyayen annabi na wuta. Ya ce lokacin da ya fara ji ke, ya ce tun daga lokacin wallahi tallahi, ya ce wallahi ya fara jin wahabi izala ta fita a cikin zuciyarsu. Ya kuma gaya min ya ce wallahi tallahi daga cikin abubuwan da yake sanyawa suke ƙoƙarin barin aƙidar wahabiyanci saboda ana ma Shehu Tijjani ƙarya. Ya ce daga cikin abubuwan da ai mai hankali duk in an yi magana zai gane. Yaya za a yi akwai wani mara kunyan yaro kwanaki shi ma ya fito ya ce Shehu Ibrahim ya rubuta da kanshi wai ya sha giya. Dan Allah za ku gani mutum zai aikata alfasha ya zo ya rubuta da hannun shi ya ce yayi? Kai ma ka san wannan sharri ne da kage. Yaya za mutum zai aikata laifi kuma ya zo ya rubuta a littafin sa ya ce ya aikata, kuma musulmi? Kuna ganin haka zai yiwu? Sai ce to irin wa'innan abubuwan yake bibiya, yake gane wahabiyawa su suke bibiyan sufaye da sharri, suke musu ƙarya don su ga sun kore musu jama'a. Yace daga cikin abubuwan da yake ganowa na munafunci na dassi na wahabiyawa musamman masu wa'azin a social media, yace wai akwai wani malami daga cikin malaman wai ya zo yana cewa wai Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, wai Shehu Tijjani da bakin shi ya faɗa yana buga jabun kuɗi, daga buga jabun kuɗin ne ma har ya je prison. Sai shi wannan ba wahabi a lokacin kam yake tambaya yake cewa yau da yaushe ne aka fara ƙirƙiro jabun kuɗi? Sai wancan malamin sai ya ɗiba wai tallazi kafar, sai ya rikirkice. Saboda lokacin da Shehu Tijjani yake raye ba a fara buga kuɗi ma irin wannan ba, ana amfani da kuɗaɗe irin su wuri da sauran abubuwa. Babu ma takardan kuɗi, yaushe aka samu jabun kuɗi? Ko lokacin kakanninmu ba sa amfani da kuɗi wannan da ake bugawa da inji, sai dai wuri shine a matsayin kuɗi. Sai dai wuri shine a matsayin kuɗi. Wuri shine a matsayin kuɗi. Ina aka samu ainihin kuɗi? To yace irin wa'innan abubuwan da ya fara gani ya tabbatar da wallahi ƙarya ne. Yanzu ya za a yi Shehu Tijjani ya je ya buga jabin kuɗi sannan ya zo ya rubuta a cikin littafinsa da hannunsa? Da yake jahilai ne ma ba su san ma Shehu Tijjani ba shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani ba. Babu rubutun Shehu Tijjani ƙwara ɗaya da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Littattafan da Shehu Ibrahim Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa ƙwara biyu ne, daga Ahzabun wa Auradun sai kuma Al-Irshadatur Rabbaniya sharhin Hamziya. Na ji wani zan zo zan mai raddi ya ce wai wallahi tallahi Shehu Tijjani bai taɓa yin wani abu da ya bai taɓa yin wani rubutu akan janibin manzon Allah ba.
Wai har ya rantsi. Wannan kuma ɗaya daga cikin Wahabiyawa ne, ina ganin ko Musa Asadus Sunnah ne, zan zo zan mai raddi akan wannan. Wai ya rantse wai Shehu Tijjani bai taɓa yin rubutu akan abin da ya shafa girman ko kima ta manzon Allah ba. To ya je ya duba cikin littafin Al-Irshadatur Rabbaniya, an gane ko, zai gani wannan littafin Shehu Tijjani sharhin Hamziya, Hamziya kuma yaban annabi ne, girman annabi ne. Haka Shehu Tijjani ya ma Hamziya ga baki ɗaya sharhi cikin girman sayyidina Rasulullahi. Rubutun Shehu Tijjani kwanaki bayan na fara karanta muku. Saboda haka ƴan uwa, lallai ilalla mu kiyaye bakin mu, mu guje zama kusa da Wahabiyawa, mu guje zama, mu guji zuwa masallacen su, mu guji sauraron wa'azukan su. Wallahi babu Allah a tare da su, kwata kwata babu Allah a tare da su. To saboda haka ƴan uwa, ina muku barka da sallah. Ɗazu mun gabatar da karatu, yau ne kun samu bonus. Na ɗan samu faraga saboda ayyukana da nake gabatarwa na abin da ya shafa taimakekeniya da nake ba al'umma, abin da ya shafa ɓangaren sihiri da ɓangaren ainihin aljanu da ɓangaren kasuwa da sauransu. To sukan sa saboda kowanne a bashi haƙƙinsa, sukan sanya ban samun lokaci ina gabatar da karatuttuka. To da yake yanzu lokacin sallah na ɗan samu hutu, sai to bari za mu fito mu ci gaba da barin wuta akan Wahabiyawa, wanda ba za mu bar su wallahi su huta ba. In dai ba za su bar annabi ya huta ba, ba za mu bar su su huta ba. Kuma wallahi Wahabiya kun shiga uku. Ni mai ɓaro ta na sa ku a gaba kenan, wallahi ba na tsoron kowa a cikin ku. Ba ma ni ba, ai kwanaki kun ga na kun ga ai kwanaki kun ga yayana ya bullo ya fito ko kwanaki ba. Yawanci wanda sun daɗe suna, wanda suka san mai ɓaro ta, asalin yayana mai ɓaro ta, sun zata wasu ma cewa suka yi ai tuntuni ya mutu. Yana nan na ɗan hauro da shi tun su zamanin su Sama'ila Iblis, tun zamanin su Abubakar Gumi. Mu ba a san mu da tsoro ba, gidanmu ba gidan tsoro ba ne. Kuma muna yin wannan ɗariƙar da gaske ne wallahi, ko da za mu mutu ba za mu canza ba. Kuma kowa ya kalla idanun mai ɓarota ya san ba matsoraci ba ne, babu wani abu da zai tsorata mai ɓarota. Saboda mu haifaffun garin Kaduna ne, haifaffun Tudun Wada. Babu wata taraliya, babu wani zara, babu wani buɗe ido, babu wani ainihin abu da za ka zo da shi wanda ba mu gani ba. Wallahi tallahi, musamman ma a cikin ma'aiki. Mu 'yan zara ne a cikin ma'aiki, wallahi ba a mana zara. Na rantse da girman Allah. A cikin ma'aiki mun yi mu rasa kanmu. Waɗansu ma can suke rasa rayuwarsu akan abin duniya. Ballantana kuma mu ce mun yadda mu rasa rayuwarmu akan ma'aiki. Annabi ne burinmu, annabi ne fitilanmu, annabi ne abin son mu, annabi ne abin daɗinmu, annabi ne farin cikinmu, annabi ne jin daɗinmu, annabi ne daɗinmu, annabi ne farin cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine abin neman taimakonmu. Muna neman taimakonka ya Rasulullahi a nan duniya. Ya Rasulullahi, muna neman taimakonka a lahira. Annabi ka taimake mu, ka taimake mu, ka ƙara taimakon mu. Allah, duk wanda baya son taimakon annabi, Allah ka hana mai taimakon annabi a duniya, Allah ka hana mai taimakon annabi a lahira. Mu dai mun san har Annabi Adamu gobe kiyama annabi zai taimake shi. Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah. Wahabiyawa ko masu ganewa Allah ya sa su gane, wanda ba za su gane ba kuma Allah ka tabbatar da su a cikin wutar jahannama. Allah ka ƙara ma Ibn Taymiyyah nauyin ƙasa, Allah ka ƙara ma Abdul Wahhab nauyin ƙasa, Allah ka ƙara ma Albani, mutumin Albani, Allah ka ƙara mai nauyin ƙasa. Allah ka ƙara tabbatar da su a cikin wutar jahannama. Allah ka ƙara ma wutar Ibn Taymiyyah zafi, Allah ka ƙara ma wutar Abdul Wahhab zafi, Allah ka ƙara ma wutar Albani zafi. Domin wa'innan mutane sun mutu maƙiya manzon Allah, ba za mu taɓa mamakin manzon Allah addu'an samun rahama ba. Duk wanda baya son manzon Allah wallahi ko da uwarmu ne ko da ubanmu ne wallahi ba ma san shi. Duk wanda bai ganin girman annabi wallahi ba ma ganin girman sa. Allah, wa'innan bayi naka maƙiyanka ne, maƙiyan annabinka ne, Allah ka ƙara musu nauyin ƙasa. Allah ka ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ka ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ka ƙara musu nauyin ƙasa. Allah ka ƙara firgita Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, Allah ka ƙara firgita shi, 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 Allah ka yi mana maganin sa, Allah ka yi mana maganin sa, Allah ka yi mana maganin sa. Wa'annan yara ainihin su Baffa Hotoro, Allah mun roƙe ka, mun yi tawassuli da annabi, Allah ka ɗaiɗaita rayuwarsu. Allah subhanahu wata'ala mun roƙe ka, Allah tabaraka wa ta'ala ka wulaƙanta rayuwarsu. Allah mun roƙe ka, yadda suka ce ba sa neman taimakon annabinka, Allah ka jefa su cikin bala'in da ba za su samu mai taimako ba a nan duniya. Allah ka jefa su cikin bala'in da ba za su samu mai taimako ba a lahira. Wallahi Wahabiya mu da ku ba sulhu, mu da ku ba sulhu. Wallahi in dai akan annabi ne, wallahi mu da ku ba sulhu, wallahi tallahi. Kuma duk abubuwan da muke faɗa akan ku muna da evidence da muka tattara, wanda in za mu fito da abin da kuka yi mana, kuka yi ma iyayenmu, Wanda muke muku ma mai sauƙi ne. Wallahi fa iyayenmu na wazifa haka za a zo a ɗebo ruwan kwata a da, a zo a watsa akan kyallen a ɗauka a yaga, su yi haƙuri ba sa cewa komai. To dan Allah ya ku salafawa, ya ku ƴan boko haramun, ya ku wahabiyawa, dan Allah dan annabi, wannan zamanin ga mu mun taso, in ku isa ku zo ku yi mana haka, ku ga abin da zai faru. Ku tambaye Musa Asadus Sunnah zai ba ku labari. Lokacin da na kwato masallaci a hannunsu, ai na faɗa na ce na kwato masallaci a hannunsu Musa Asadus Sunnah, bai zo ya musa ba har yanzu. Ku je za su gaya muku irin taraliyar da aka yi. Wallahi al'azimu sun gane mu sufaye mun yadda mu mutu saboda manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah. Allah ya sa mu tashi cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan sallah da muka gani Allah ya maimaita mana alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen Nijar, ina gaishe da mutanen Mali, muna da jama'a da yawa masoya. Muna gaishe da mutanen Libya, nan ma muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen Nijar, su ma muna da masoya da yawa. Sannan muna gaishe da mutanen Abidjan, muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen Cote d'Ivoire, muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen Ghana, Ghana ƴan uwa sufaye masoya manzon Allah, muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen Kamaru, su ma muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen America, daga nan ma muna ganin comment naku, muna da masoya da yawa. Muna gaishe da mutanen Saudi Arabia, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. Akwai Hausawan mu, akwai Larabawa, muna samun comment, muna samun ainihin tattaunawa da su. Muna gaishe da mutanen Kaulaha, muna gaishe da mutanen Jazair, Morocco, garin Shehu Ahmad Tijani. Muna gaishe da mutanen ainihin gasu nan dai ƙasashe da dama, duka muna gaishe da ku kuma muna muku barka da sallah. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ainihin sa a yi sallah lafiya, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wani lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan aka saurara a yayin da yake ba da shawarwari wajen ganin an ɗau matakin kisa ga wasu malamai da suka taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da ɗaukan matakin duk ta yacce ya kamata. Bai kamata a bar Baffa Hotoro yana yawo a doron ƙasa ba, sakamakon abubuwan da shi ma ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da irin kisan da aka yi wa wannan mutumin wanda yake a jihar Sokoto wanda ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da wayarwa da al'ummar musulmi kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.